بالله ورسوله مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a, muna cikin watan Rabiul Akhir, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da watan 10 4 miladiyar rayuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2024. Ga mu a wannan ƙofar gida mai albarka, ƙofar gidan babanmu Alhaji Musa Salihu Mai Takalmi, mahaifi ga ango Malam Abubakar Musa Mai Takalmi, a cikin wannan unguwa mai albarka ta Nasarawa, a babban birnin jihar Kebbi, hedkwatar mulki na jihar Kebbi, wato garin birnin Kebbi, don gabatar da walima ta addinin Musulunci. Muna addu'a ga iyayenmu, malamanmu, Allah ya gafarta musu, khasatan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya da sauran malamai duka, Allah yi musu rahama. Da mu kuma da sauran malamanmu da suke raye, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya tara mu, ya zazzage mu gidan aljanna. Allah ya haramta mu wuta cin naman jikinmu. Yan uwa, za mu yi magana ne akan tarbiyya da wani bala'i da ya tunkari wannan al'umma sanadiyar rashin tarbiyya. Shi ɗan adam akwai wasu maratib da Allah ya masa na halittarsa, yana da wasu maratib na halitta. Maratib na farko da Allah fara yi wa ɗan adam shine lam yakun shay'an mazkura. Ni da kai da mu da ku da kowa ba mu zama wasu ababen ambatawa ba. An yi lokacin da ba ni, an yi lokacin da baka, ba mu, ba ku, ba kowa gaba ɗaya. Ina za mu samu wannan? Farkon Suratul Insani, sai Allah madaukakin sarki ya ce:
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Allah ya ce: hal ata alal insani hinun min ad-dahr. Ashe wani zamani, ai kada ata alal insani, hakika wani zamani ya zo wa mutum, hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura, ba mu zama wani ababen ambatawa ba. Kai ba mu ba, hatta kakanmu Annabi Adamu da matarsa Ummuna Hawwa'u, lam yakun shay'an mazkura, su ma an yi lokacin da ba su zama wani abu abin ambatawa ba. Wannan ne Allah ya ba mu labari dangane da annabinsa Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, inda Allah ya ce: qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Allah ya ce: qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Wannan haka Ubangiji ya faɗa.
Abu ne kuma mai sauƙi a wurin Allah. Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyun wa qad khalaqtuka min qablu. Haƙiƙa mun halice ka tun gabani, wa lam taku shay'a, baka zama komai ba, wani abu da za a ambata. Wa yaqulu al-insanu a idza ma
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Wala yadhkuru
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Wa yaqulu al-insanu, dan adam yana cewa, a idza ma mitu, yanzu idan muka mutu, la sawfa ukhraju hayya, da sannu za a fitar da mu rayayyu. Allah ya ce awala yadhkuru al-insanu, yanzu dan adam baya tuna cewa anna khalaqnahu min qabl, mu mun halice shi tun gabani, walam yaku shay'a, kuma bai zama wani abu abin ambatawa ba. To dolen dole kowa ya san cewa an yi lokacin da bashi, sa'annan rana na nan zuwa ba ni baka. Na biyu, maratib na halittar dan adam, dukkan mu Allah subhanahu wataala ya halice mu daga ƙasa. Iz qala rabbuka lil mala'ika.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Iz qala rabbuka, yayin da Ubangijinka yake cewa, lil mala'ika, ga mala'iku, inni khaliqun basharan min tin, ni zan halicci dan adam daga laka, daga ƙasa. Ashe takama ba taka ba ne, ashe alfahari ba naka ba ne, hura hanci da daga kafada ba naka ba ne, saboda asalinka daga ƙasa ne. Wala qad khalaqna al-insana min sulalatin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Ja'alnahu nutfa.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Allah ya ce wala qad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, hakika mun halicci dan adam daga curariyar laka. Ni da kai da mu da ku da kowa, daga ƙasan nan Allah madaukakin sarki ya halice mu. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Qala lahu sahibuhu, sai abokinsa yake ce da shi, wa huwa yuhawiruhu, yana mai muhawara tare da shi, akfarta billazi khalaqaka min turabin, yanzu zaka kafirce wa wanda ya halice ka daga ƙasa, summa min nutfa, sannan daga dugon mani, summa sawwaka rajula, sannan ya daidaita ka mutum. Yanzu wanda ya halice ka daga ƙasa shi zaka yi butulci? Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
Allazi ahsana kulla shay'in khalqa, Allah shine wanda ya kyautata halittar komai. Ka kalle ka, duk yanda kake ganin dan adam dan uwanka na da muni, da sun tsaya kusa da buri sai kaga kyan shi. Wallahi malam, duk yanda dan adam yake da muni, buri na tsayuwa kusa da shi sai ka bambance mutum da buri. Kuma duk yanda wata dabba ta kai da kyau, kowace irin dabba ne, mace ne ko namiji, idan dan adam ya tsaya kusa da ita, duk munin dan adam sai kyan shi ya bayyana a gare ka. Allazi ahsana kulla shay'in khalqa, Allah ne ya kyautata halittar komai. Ka gane cewa mu ba munana ba ne, Allah ya yi mu kyawawa. Sai ka kalli madubi zaka gane Allah ya tsara maka halitta. Allah ya ije ido inda ya dace a ije shi. Wallahi da an ije ido inda hanci yake, da dan adam bai kyau ba. Da Allah ya ije baki inda kunne yake, da dan adam bai kyau ba. Allazi ahsana kulla shay'in khalqa, Allah shine ya kyautata ma kowace halitta halittarsa. Wa ba da khalqal insani min tin, ya fara halittar dan adam daga me? Daga laka. Marhala ta uku shine an halicci dan adam daga mani, digon mani.
Allah ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah ya ce inna khalaqnal insana min nutfa, lalle mun halicci dan adam daga digon mani, amshajin cakudadde, nabtalihi, dan mu jarraba shi, faj'alnahu sami'an basira. Allah ce muka sanya shi mai ji mai gani. Ayahsibul insanu ay
أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
Yanzu dan adam yana zaton za mu bar shi haka kawai, mu ƙyale shi, babu wata doka a kansa, ba za a ce yayi yayi, ya bari ya bari ba. Kai, alam yakun nutfatan.
ألم يك نطفة من مني يمنى.
Allah ya ce alam yakun nutfa, ashe dan adam bai zama digon maniyi ba. Min nutfa, alam yakun nutfatan min maniyyi yumna. To kaga faɗi da wasu suke yi, suna jin kansu, suna cika, suna batsewa, ba nasu ba ne. Asalin kama daga najasa ne, wanda najasar da za ta diga daga jikinka ta fita ta diga a tufafinka, ka dinga kyamar kanka kenan har sai ka wanke wannan najasar. Shine asali na, shine asalinka. To kaga faɗi ba naka ba ne. In gaskiya ne baka kai sayyidina Abubakar ba, in ƙarya ne baka kai Musailamatul Kazzabu ba, idan munafurci ne baka kai Abdullahi dan Ubayyu ba, idan kana jin taurin kai ne baka kai Kuddaru ba, duk kafircin ka baka kai Fir'auna ba, duk ƙwarewar ka iskanci baka kai Hamana ba, in kuɗi ne baka kai Ƙaruna ba, idan kyau ne baka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, in mulki ne baka kai Annabi Sulaimana ba. Karatun hadisi ga Imamu Abu Huraira, karatun Alkur'ani ga Abdullahi dan Mas'udin, kyauta kamar kuɗi ba za su ƙare ba sai Usmanu dan Affanu, sahabin Annabi Muhammadu, sirikin Annabi Muhammadu, khalifan Annabi Muhammadu, dan majalisar Annabi Muhammadu. To me za ka yi a bayan ƙasar nan? Mulki baka kai Annabi Sulaimana ba. Fito na fito da Allah baka kai shaidan ba. To me za ka yi kuma a bayan ƙasa? Duk yanda ake son ki a gidanku baki kai na Fatima yar Annabi Muhammad ba. Annabi da ransa ya gaya mata ita ce shugaban matan gidan aljanna. Ke kuma ko shugaban matan Nasarawa ba a naɗa ki ba, ballantana ta birnin Kebbi. To wanda aka halice shi daga digon mani, takamar me zai yi? Sa'annan marhala ta gaba ita ce ta janin. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cikin suratul Najmi, alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithm, su ce nisantar gingima gingiman zunubai, wal fawahish, da alfasha, illa lamam, sai yan ƙanana ƙanana waɗanda ba za a rasa ba. Inna rabbaka wasi'ul
إن ربك واسع المغفرة.
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, wasi'ul maghfira, mai yalwar gafara ne. In Allah ya ga dama sai ce duk mutanen Kebbi ya gafarta mana. Tunda ni ma a Kebbin nake, za ka ga ba Kabe ne. To duk Allah ka gafarta mana. Huwa a'lamu bikum.
هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Huwa ansha'akum min al-ard, shine ya kage halittar ku daga ƙasa. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, da lokacin da muke janin a cikin uwayenmu, ni da kai da mu da ku da kowa gaba ɗaya. Yan uwa, sai marhala ta wato tiflan. Allah ya ba mu labari, ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى.
ثم نخرجكم.
ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min albasi, in kun kasance kuna shakku, kuna kokonto cewa idan an mutu ba za a tashi ba, fa inna khalaqnakum min turabin. Allah ce lalle mu muka halice ku daga ƙasa, asalin mu daga ƙasa ne. Summa min nutfa, sa'annan daga digon mani, summa min alaqa, sa'annan daga gudan jini, summa min mudgha, sa'annan daga gudan tsoka, mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa. Wani adan aka halicce shi, wani kuma Allah bai kaddara halittarsa ba. Linubayyana lakum, dan mu bayyana a gare ku. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Allah ce muna tabbatarwa a cikin mahaifa abinda muka so zuwa ga ajali wanda yake ambatacci. Summa nukhrijukum tifla, sai mu fitar da ku jarirai, baka san dama ba, baka san hagu ba, baka san gaba ba, baka san baya ba, baka san sama ba, baka san ƙasa ba, masoyi ma baka san shi ba, ballantana maƙiyinka. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine ya fitar da mu daga cikin uwayenmu, la ta'lamuna shay'a, ba mu san komai ba. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya sanya mana majiya kunnuwa, ya sanya mana magana idanuwa, ya sanya mana mahankalta zuciya, tsammanin zamu gode da ni'imar da Allah madaukakin sarki ya mana. To daga nan sai marhala ta sabi, wato ta karkata. Allah ba mu labarin Annabi Yusuf lokacin da bala'i ya ishi Annabi Yusufa da matar sarkin Misra ta neme shi da zina. Mai Annabi Yusuf ya ce? Qala rabbi sijin.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
Wa illa tasrif anni.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Qala, sai Annabi Yusuf ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ya Ubangiji, gidan yari, kurkuku, ya fi soyuwa gare ni daga abin da take kira na gare shi. Wa illa tasrif anni kaidahunna. Ya Allah, idan baka karkatar da makircinta da kaidinta a kaina ba, asbu ilaihinna, zan karkata zuwa gare ta, wa akun minal jahilin, kuma zan zamo daga cikin waɗanda suke jahilai. Wannan mataki kowa ya hau shi. Shi yasa idan ka ga ka yi fenti a ƙofar gidanka, wani ya samo chalk, ko in ce ya sato chalk a makaranta, ya zane ma shi da rubutu, to mai wannan rubutun yana marhala ce ta sabi. Ko da ake cikin mukhtarin bala'in nan, kun san bala'in ma akwai laruri, akwai mukhtari. Sai ka yi bakin motan ka kawai, wani yaro je ya ɗauko wani ƙarfe ya rubuta sai Tinubu. A cikin wannan jafa'in fa, wallahi yaro idan ya samu wani ƙarfe kawai sai kaga ya rubuta maka sai Tinubu. Kai kana fama da Tinubu kuma ce maka sai to sabi'i kenan, karkatacce. Allah ka tausaya mana. To sai kuma marhala ta kahalan wa shafan, wace ita ce mafi hadari, ita ce mafi hadari wanda akan ta za mu yi magana, wato marhala ta samartaka. Shine daga balagar yaro har zuwa shekara 40. To waɗannan ɗan tsakanin hali ne wanda yake da tsada, marhala ce wacce take da hadari. Shidan ya yi wa Allah alkawari zai batar da bayin Allah, zuriyar Annabi Adam, sai dai yan kaɗan waɗanda Allah ya tsallakar. Allah ya sa muna daga cikinsu. Allah ya ba mu labari Inda shedan yake gaya ma Allah subhanahu wata'ala la'ahatani kanna dhurriyatahu.
قال رب قال لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
A wani wurin ya ce wala udillannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
ومن يتخذ الشيطان
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Zai musu.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Shedan yayi wa Allah alƙawari wala udillannahum, sai ya batar da su, Allah ya saba mu ciki. Wala umanniyannahum, sai ya buratar da su. Kaga yaro bai aiki a federal government, bai aiki a state government, bai aiki a local government, shi ba dan kasuwa ba, bai noma, bai kiwo, kawai a dandali ya ɗauka fasa ɗaya ɗora kan ɗaya, sai wata mahaukaciyar jib ta zo wucewa ka je yana sora kiris a rage ma hanya ko ta buge ka ba. Ai dole ɗayan biyu za a yi, ko dai a rage maka hanya ko kuma ta buge ka. Wannan alkawarin shaidan ne. Wala udillannahum wala umanniyannahum, yace wala amurannahum, sai ya umarce su, fala yubtikunna adhana lan'am, sai sun koma suna yanke kunnuwan dabbobi. Wala amurannahum, shaidan yace zai umarce su, fala yughayyirunna khalq Allah, sai sun koma suna canza halittar Allah. Yanzu ba wani samartakarsa kawai kaga ya kama bleaching, bakin banza bakin wofi, wai dole shi ma wai sai ya dawo fari. Kuma ma yanzu lalacewar wai an daina ma amfani da sabulu ko mai. Iya kudinka, iya barikinka, iya aljihunka. Yanzu ƙwayoyi wasu suke sha. Kaga wani babansa baki kirin, uwarsa baka dip, amma wai dole wai shi sai ya zama fari. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalq Allah. Sai Allah ya ce wa may yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi, duk wanda ya riki shaydan masoyi majibinci koma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina, hakika yayi hasara, hasara wacce take mabayyaniya. Ya'iduhum wa yumannihim, shaydan na musu alƙawari, yana buratar da su. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, ba abin da shaydan yake musu alƙawari sai rudi. To a wannan marhala ta samartaka nan ne wasu in suka kubuce to kamo su sai an yi da gaske, kamo su sai an yi da gaske. Saboda duk wanda bai samu background na addini ba, to idan ya kai wannan marhalar to sai dai ikon Allah subhanahu wata'ala. Annabi Muhammad ya ce ku umarci 'ya'yanku su yi sallah tun suna shekara 7. In suka kai 10 ba su yi ba, annabi ya ce ku buge su. To wanda ya wuce 10, ya haura 15, ya wuce 20 bai sallah, kai kana ganin kama wannan ba abu ne mai wahala ba. A cikin wannan marhala idan wani ya buɗe ido ya fara zina, to ina tabbatar maka ko da za ka aura masa mata huɗu a rana ɗaya, sai dai ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya kubuce, cabko shi abu ne wanda yake mai wahala. A wannan marhala idan yaro ya sama da zaman banza, lokacin da za ka yi ƙoƙarin ɗora shi akan sana'a na kasuwanci ko sana'a ta aikin hannu, abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Shi yasa Allah ya kirayi masu imani, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kada dukiyarku da 'ya'yanku su shagaltar da ku ga barin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Duk wanda ya bari dukiya ko yaya suka shagaltar da shi, to Allah ya ce wannan yana cikin tababbu waɗanda suka yi hasara. Allah ya saba mu cikin su.
Amin.
Abu Aswad Du'ali ya tara 'ya'yansa ya ce da su, na kyautata muku tun kafin na haife ku, na kyautata muku bayan na haife ku, ina kyautata muku bayan kun girma. Kawai sai suka ce, to baba, mun san ka kyautata mana bayan ka haife mu, kuma yanzu ma kana kyautata mana. Ya aka yi ka kyautata mana kafin ka haife mu? Ya ce, na zaɓo muku uwa ta ƙwarai, ta kirki, nagartacciya, wacce za ku yi alfahari da ita. To mu matasan mu a yau haka suke. Wasu ma kirari ake musu fara ko mai ya ce. Shi dai faran mace ko da mai ya ce dai yana son ta haka. Shi dai a ce matarsa karce kala ce, kuma shi za ta karce. To wannan marhala tana da wahalar sha'ani. Duk wanda ya kai marhala ta shababataka, idan yana shaye-shaye, kamo shi sai an yi da gaske. In yana neman mata, kamo shi sai an yi da gaske. Idan yana sata, kamo shi sai an yi da gaske. Idan yana daba, shi ƙaura ne ko Goje, shawo kan shi sai an yi da gaske. Haka in yana bangar siyasa, shawo kan shi sai an yi da gaske. In ku aka yi sa'a a cikin wannan shekarun ya taso cikin tarbiyya, raba shi da addini sai an yi da gaske. Raba shi da sunnar Annabi Muhammad, wallahi sai an yi da gaske. Ka ce za ka hana shi zuwa wa'azi, ka tono yaƙin Badar na biyu. To ya ku yan uwana matasa, kowa yi wa kansa hisabi kafin a yi masa. Mu sani cewa an yi lokacin da ba haka muke ba, yanzu kuma Allah ya mai da mu haka. Lokaci na nan zuwa kuma ba haka muke ba. Allahu allazi khalaqakum min dhu'fin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allahu allazi khalaqakum min dhu'fin. Allah shine halice mu daga rauni. Dukkan mu an yi lokacin da ake share mana tumbudi da fitsari da kashi da majina, wanda ake ma wannan hidima. Sun maja'ala min ba'd dhufin quwwa. Bayan wannan raunin sai Allah ya bashi ƙarfi. Wata ran sai ka gan shi da singlet da boxer, jikin ya motsa, ka ji yana bala'i, yana zage-zage, yana duk unguwan nan ba uban da ya isa, kuma baban shi na cikin gida. Ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in za a yi tashin alkiyama a dawo duniya, ba wanda ya isa ya hana shi yin kaza. To ai ga baka an tashi alkiyama za a dawo. Idan ya ki bari, sun maja'ala min ba'di quwwatin dha'fa wa Shayba. Wannan ƙarfin da yake takama da shi, ana kwana ana tashi, rauni zai zo masa tare da furfura, shine tsufa. Sai Allah ce khuluqu ma yasha. Allah yana halittar abin da yake so, wa huwal alimul qadir. Allah masani ne, kuma Allah mai iko ne akan kowa da komai. Kaga mutumin da ke ɗaukan buhun masara da haƙori, in Allah ya ga dama sai Allah ya raya shi, ko butar alwala bai iya riƙewa. Likai la ya alama min ba da ilmin shai'a. A wayi gari ka manta komai. In Allah ya ga dama ya tsawaita rayuwarka, in tsufa ya tsufa, Ka tsula fitsarinka a zaune kuma ka sa ihu, ka ce ihu maciji. Allah ya ga dama ya rayar da kai haka. Kaga tsoho na tattara takaddun akan hanya yana cewa ga kuɗi na nan, ɗauko min kuɗi na, saboda tsabar tsufa. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Saboda haka yan uwana matasa, mu koma wancan hadisi na al-Imam Abu Huraira. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa igtanim khamsan qabla khams. Kowa ya ci ganima, ya ci gajiyar abubuwa biyar kafin guda biyar su zo su same shi. Shababaka qabla haramika. Kowa ya ci gajiyar ƙuruciyarsa kafin tsufa ya zo. Ai Ashabul Kahf sun ci gajiyar ƙuruciyarsu, tunda har Allah ya yabe su ya ce da su innahum
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ya ce innahum, lalle su, fitiyatun, wasu samari ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijin su, wa zidnahum huda. Allah ce muka kara musu shiriya. Annabi Ibrahim ya ci gajiyar ƙuruciyarsa lokacin da ya fara da'awa, rantsuwa ya da Allah, ko a bautawa Allah ko ya sare gumaka gaba ɗaya. Me ya faru? Ai bai fasa ba. Faja'alahum juzazan illa kabiran.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Faja'alahum juzaza. Annabi Ibrahim duka ya mayar da su wato ƙwarangwal, ya daddatse su, ya cire musu kawuna, illa kabiran lahum, sai babban ciki kadai ya bari, la'allahum ilaihi yarji'un, tsamanin za su dawo wato gare shi. Bayan sun dawo sun ga abin da aka yi gumakansu, qalu man fa'ala hadha bi alihatina.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Qalu, sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, wa ya aikata haka ga wato ga allolinmu, innahu lamina zalimina, lalle shi ya kasance daga cikin azzalimai. Wace amsa suka bashi?
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Qalu, sai suka ce sami'na fatai, mun ji wani saurayi matashi, yadhkuruhu, ana ambatansa, yuqalu lahu Ibrahim, ana kiran shi da suna Ibrahim. Kaga ya ci gajiyar ƙuruciyarsa wurin tabbatar da tauhidi da kawar da me, da kawar da shirka. Wa sihhatika qabla maradika. Kowa ya ci gajiyar lafiyar da Allah ya bashi kafin ciwo ya zo. Idan ciwo ya zo baka yi amfani da lafiyarka ba lokacin da kake da lafiya, ka samu matsala. Ya inganta a hadisi, duk mutumin da ke aikin alkhairi, rashin lafiya ko tsufa ya same shi har ya kai marhalar da bai iya fitowa ya ci gaba da aikin nan na alkhairi, Allah zai ci gaba da rubuta masa ladan wannan aiki da ya fara. Ya ku yan uwana matasa, mu ci gajiyar lafiyarmu kafin ciwo ya zo. Na uku, wa ginaka qabla faqarika. Kowa ya ci gajiyar wadatar da Allah ya bashi kafin talauci ya zo. Kowa ya ci gajiyar wadata da Allah ya bashi kafin rashin wannan wadatar ya zo. Mun ga waɗanda suke masu kuɗi da yau ba su da ko sisi. Mun ga waɗanda suke talakawa yanzu yau su ne masu kuɗi. Mun ga waɗanda ake jin su da yanzu an manta da su. Mun ga waɗanda ba a san su ba kuma yanzu su ake ji. To kowa ya amfani da damar da Allah ya bashi ta wadata kafin rashin wannan wadatar. Sai na huɗu, shababaka qabla haramika, wa sihhatika qabla maradika, wa ginaka qabla faqarika, wa faragaka qabla shugulika. Na huɗu, kai amfani da dama da Allah ya baka tun kafin rashin ta yazo. Bature ma jan banza jan wofi ya ce opportunity come at once kawai malam, so ɗaya yake zuwa, wallahi da ta wuce shikenan, shikenan. Saboda haka yan uwa, kowa ya amfani da damarsa kafin rashin dama ta zo maka. Yanzu da kake da damar taimaka ma addini, taimaki addinin Allah. Ran da ka mutu magana ta ƙare. Ko ran da tsautsayi ya saya mai ka, Aiki ya kai ka inda ba a aikin Allah. Duk inda kake son aikin Allah, an kaje inda ba a yi, to ya kai iya? Soja ne kai, sai aka tura ka a Anambra, can wurin su Chinedu da Emeka. Duk ƙoƙarinka da son aikin addini, an aike ka aiki wurin kafirai wanda ma su ba addinin ne ke gabansu ba. Ya za su yi kuɗi shi ne matsalarsu. Saboda haka kowa ya amfani da damarsa kafin rashin dama ta zo masa. Sai na ƙarshe, wa hayataka qabla mautik. Kowa ya amfani da rayuwarsa kafin mutuwa ta zo. Dukanmu za mu mutu. Yau gashi mun wayi gari babu shugaba Alhaji Shu'aibu Yasfawa, ya koma zuwa ga mahaliccinsa, Allah ya gafarta masa. Kaga yayi amfani da damarsa lokacin da yake da rai. Tun daga kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna ake ɗawainiya da wannan bawan Allah har ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Kaga yayi amfani da damarsa.